Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan cikin gidan nan, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi da kake neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. A dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna maka ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Da za ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa, ko idan ka yi mata magana ta WhatsApp ma sai ta share ka. Kai kuma ka kamu da santa, kana son ta, ita kuma ba ta son ka. To in har kana so budurwarka nan ta so ka, in har kana so ta ƙaunace ka, in har kana so hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin domin ka ga ka janyo da hankalinta kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin mallakar budurwa ne mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar budurwa. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah kana son budurwar taka ne da aure, aurenta za ka yi, amma kuma ita budurwar taka sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba. Tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka, idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa, ko idan ka mata magana ta WhatsApp ma sai ta ƙi kula ka. Kai kuma ka rasa yadda za ka yi. To in har kana son budurwar nan taka ta so ka, in har kana so ta ƙaunace ka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, in kana so ka karkato da hankalinta kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske bi iznillahi ta'ala. Ko kuma saurayi ne kai, kana soyayya da budurwarka lafiya lafiya, sai wani wanda ya fi ka kuɗi ko ya fi ka waƴansu abubuwa na ƙyale-ƙyalen duniya ya zo ya nuna mata ta karkata kansa, kai kuma take neman rabuwa da kai. To in har kana so ka mallake ta don ta dawo gare ka ta rabu da wancan, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka, za ka janyo hankalinta kanka, za ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, za ka karkato da hankalinta kanka in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar yadda ake yin sa shine idan namiji saurayi kana so za ka yi amfani da wannan sirrin domin ka ga ka mallake budurwarka. To da farko dai za ka samo tawada, za ka samo farar takarda, sannan kuma sai ka tafi jeji sai ka nemo itace na lalle. Wato sau da yawa idan mun ba da sirri za ku ji mun ce a rubuta sirrin da itace na lalle. Fa'ida da yake cikin sirri na da rubutu da itacen lalle, fa'idan da yake cikinsa, musamman ma in za ka yi wuridi da laya a saman carbi, to ana samun mustajaba sosai ba kaɗan ba.
Yauwa, ana samun amsawar addu'a, musamman duk sirrin da za ka rubuta in dai an ce ka yi layarsa ka ɗaura a saman carbi, to ka riƙa rubuta shi da itacen lalle, za ka sha mamaki da yardar Allah. To idan ka samo shi, kamar yadda ka feƙe itacen lallen ya zama alƙalami, kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, to kai ma haka za ka rubuta a jikin farar takarda. Kamar yadda ka ga yin nan, kai ma haka za ka rubuta a jikin farar takarda. Za ka ga tsakiyar hatimin nan ba komai, to za ka saka sunanka a sama, sai ka sa sunan budurwar taka a ƙasa. Bayan ka saka, sai ka naɗe wannan takardar, sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, sai ka ajiye ta. Za ka bari sai ƙarfe 1n dare. Idan ƙarfe 1n daren nan ya yi, to sai ka tashi, sai ka yi alwala. Idan ka yi alwalan nan, to za ka yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Raka'a ta biyun ma za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Bayan ka yi sallama, sai ka yi istighfari 100, ka yi la ilaha illallah 100, ka yi salatu annabi 100. Sai ka ɗauko wannan layar, sai ka ɗaura ta a saman carbinka. Idan ka ɗaura ta a saman carbin nan naka, sai ka ɗaga hannayenka sama, sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa, to sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin ƙadi shagafaha hubba da niyyar Allah budurwata wance Allah ka mallaka min ita. Allah ka janyo hankalinta kan kaina, Allah ka jawo ra'ayinta zuwa gare ni. Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙaunata." Sai ka yi wuridin ƙadi shagafaha hubba ɗin 3000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo fararen kaji mata guda uku, sai ka yanka, sai ka yi sadaka. In har ka yi sirrin ne da muka faɗa ma, za ka ga yadda za ka mallake budurwarka in sha Allah.